Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bakin Rijiya, kashi na 12. Idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya ne a inda Hafsat take gaya wa Muhammad ita ba za a yi tafiye-tafiyen nan da ita ba, Sokoto za ta koma. Muhammad ya yi murmushi ya ce, "Kina burge ni Hafsat. Rigimar ki sam ba ta ƙarewa. Wallahi wasa nake, ai ke ba 'yar ƙauye ba ce, 'yar birni ce. Ki yi haƙuri mu je tare." Shagwaɓe fuska ta yi ta ce, "Za ka yi min doki?" Zaro idon shi ya yi waje, "Lallai ma Hafsatu walla doki fa kika ce." Shura ƙafa ta soma yi, "Allah ni doki nake so ka min, kuma idan ba za ka min ba ba zan ma ƙara cin abinci ba." Duƙawa ya yi ya sa da sauri ta ɗare bayan shi suka hau zagaye ɗakin suna ta ƙyalƙyala dariya a tare. Yanzu insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Sanarwa ta musamman zuwa ga masu yi mana ƙorafin ba sa samun shirye-shiryenmu idan muka saka. Wannan ya faru ne sakamakon rashin danna subscribe da ba su yi ba a dandalinmu. Da zarar ka danna subscribe, duk wani shirye-shiryenmu da muka ɗora zai zo maka kai tsaye ta cikin wayarka, wato notification. Muna godiya sosai da sosai.
A London soyayya mai tsafta suke gabatarwa ba tare da kowa ya san cewar yana son ɗan uwansa ba. Shaƙuwa kuwa mai tsananin gaske ta shiga tsakaninsu. Ba za ka taɓa tunanin cewar ba auren soyayya suka yi ba. Hafsat tana samun tsananin kulawa a wajen Muhammad. Wani yammaci Hafsat ta siyo samosa da kanta ta zo ta zauna kusa da Muhammad. Kallon ta ya duk ta yi wani ɓulɓul sai sheƙi take yi. Ya ce da ita, "'Yar lukuta mun samosar ko?" Kallon shi ta ɗago ta yi, da yake yana kan kujera ita kuma tana saman kafet ta baje. "Ba zan san maka ba fa. Ba ka ga abin da kai min ba, ai cewa kai ba za ka raka ni ba." Banza ya mata ta zauna ta cinye samosar tas, ai kam ka ce meye wannan har ta soma kwarara uban amai. Tun tana iya tashi har ya kai ba ta iya tashi. Tsoro mai tsanani ya kama Muhammad, da ƙyar aman ya tsagaita ta je ɗaki ta kwanta sai numfarfashi take ta yi da ƙyar. Sai da dare ta samu kanta. Haka ya kwana yana jinyarta. Washegari kuwa asuban fari ta ce ita a gida za ta yi samosa ta ci. Bayan da bai yi ba ta kafe dole ya sa mata ido. Ai kam shi ma tana gama ci shi ma ta amayar da shi. Daga nan fa Hafsat komai ta ci sai amai. Lokaci ɗaya duk ta rame ta yi baƙi. Muhammad dai da ya gaji ya kai ta asibiti. Gwajin farko aka tabbatar masa ciki ne da ita watanni 3. A yanayin ƙirgawarsu kuwa tun tarawarsu tun farko ta samu cikin. Sabida yanzu kusan watanni 2 da sati 2 ba sa Sokoto, kuma kwana 2 da tarawarsu suka bar ƙasar. Wani irin farin ciki ne mara misaltuwa ya ziyarce shi. Sai ya tuna da maganar Zizi. "J.A. aurenka ƙaddara ne, cikin Nu'aim ma ƙaddara ne, ba zan ƙara haihuwa da kai ba wallahi. Jiranka nake ka sake ni in koma na auri masoyina na haƙiƙa abin ƙaunata. Shi na shirya wa zaman uban yarana ba kai ba. Na tsane ka J.A. Ko da ba ka sake ni ba sai na lalata mahaifata, ba zan ƙara haihuwa ba, kuma ba zan kula ma da Nu'aim ba, ka je da yaronka ka san yadda za ka yi da shi. Ƙwallon da ya gangaro masa ne ya share ya yi murmushi. Ko da suka je gida ɗaga ta sama ya yi cak yana ihun murna. Kallon shi kawai take sabida bata san me ke faruwa ba. Hasali ma haushi ya bata bata da lafiya yana wani ihun murna. "Hafsat ɗita kin gama min komai, na daɗe ina son in ƙara haifar yaro jinina, ina son yara Allah bai yi ba sai yanzu."
Wallahi kin gama min komai, ke ce hasken rayuwata. Na gode Allah da kika zamto part of my life. Kallo sosai ta masa ta ce, Muhammad, me ya faru? Hafsat, kina ɗauke da ciki, kuma ina murna matuƙar haka, kuma ina son ɗana da za ki haifa. Ta nanata a hakan a fili, ni da nake cikin al'ada kuma za ka ce ina da ciki? A ruɗe ya kira doctor aka ce su dawo, dubawa aka yi, haka nata tsarin ya zo, aka bar ta a kan magunguna suka juya gida. Tunda suka dawo Najeriya Muhammad ya tare a ɗakin Hafsat. Sai rawar ƙafa yake yi, motsi ɗaya biyu sai ya ce, ina son ka ɗan da za a haifa min. Mamakin Hafsat kullum cikin yin shi take. Wato dai da gaske Muhammad ba zai taɓa son ta ba, shi ta ɗan da za a haifa mai yake. Ita a haka za ta ƙare duk mazan da za ta aura ba sa son ta. Wannan mugun shirin tsabar mugunta ya kashe mata Uncle Said. Kullum yanzu sai ta yi kukan rashin Uncle Said, duk kuwa da yake Muhammad na matuƙar kulawa da ita. Bayan watanni 6 cir da auren Muhammad da Hafsat, da safe Muhammad ya tashi ya ga Hafsat gaba ɗaya ta fito da akwatunanta ta jere a saman miro. A saman miro ba komai, ta kwashe komai, kallon mamaki ya mata. Hafsat, lafiya dai? Murmushi ta sakar masa. Ka cika mantuwa yaya Muhammad. Yau fa watanni 6 cif da aurenmu. Mamaki ne ya ƙaru ya ce, to shi ne mai Hafsat? Juyowa ta yi da kallon raini da cikinta da ya riga ya fito ta ce, ga dai takardarmu nan ta agreement, lokaci ya cika watanni 6, kuma in dai ba neman magana ba zan tsaya yi ba, me zai kai ni kuma na yi zaman dole? Tunda har yau baka ji kana so na ba, kuma baka taɓa furtawa ba, ka ga dama alƙawari na maka cewar idan wata 6 ta cika baka ji kana so na ba, kuma baka furta ba. Don haka ni yanzu zan je gidanmu, ka sawwaƙe min ka aiko min da takardata. Wata iska mai zafi ya kuma fesarwa sannan ya dafe kanshi ya miƙe ya zo kusa da ita ya dafa kafaɗarta. Haba Hafsat, yanzu ke dama da gaske kike wannan maganar? Ɗago idonta ta yi ta saka a cikin nashi. Dama ana wasa da agreement da aka yi a rubuce har ka sa hannu a jiki? Ko kai sanda muka yi na aure da kai ka manta ne? Kalle ni Muhammad, wallahi bari ka ji, in na zauna da kai ba ka so na shegiya nake. Yaronka da kake ta faɗar kana so kuma rabo ne, insha Allah zan baka abinka ina haihuwa. Saboda haka ka aiko min da takardata don ni yanzu gidanmu za ni. Ƙura mata ido Muhammad ya yi, ya gama ruɗewa duk. Kanshi sai wani juya masa yake yi, ya ma kasa cewa komai. Na ce ka sallame ni malam, ni a kan hanya nake na kuma riga da na hirya. Zuwa ya gabanta yana kallon ta, kallo ɗaya za ka masa ka gano cewar hankalin shi baya jikin shi. Baby, me ya hakan wai? Ni ne na ce da ke ba na son ki? Wallahi ina son ki Hafsat, ina son ki sosai ba kaɗan ba. Tun ranar da na fara ganin ki na ji ina son ki, don Allah ki janye wannan maganar. Fuskarta a murtuke ta ce da shi, na rantse da Allah yau sai na je gidanmu, ta yaya ma kai baka yi wasa da agreement namu na farko ba ni zan yi wasa da nawa yanzu? Ka manta roƙon da na ma amma ka ce kana ce? Ka manta har baban Sayid na aika maka nan ma baka ji maganar shi ba? Amma kai mursisi shan sigarin akuya, wallahi Allah tun da baka so na sai na tafi gida. Zare idon shi yayi, Hafsat rantsuwa fa kike ta ƙwalawa. Cewa na miki ba na son ki, wallahi ina son ki sosai fiye da tunaninki. Ba kya ganin yadda nake kula da ke Hafsat? Kallonsa ta yi. Kake kulawa da ɗan cikinka dai da jikina, JA amma ba ni ba. Mamakin jin ta kira shi da wannan sunan ya kashe shi a tsaye, ya kasa koda motsi. Haka ta ja akwatinta guda biyu ta yi gaba da su. Shi kam ma yana tsaye a gun tamkar an dasa shi, ya kasa koda motsi saboda sam bai kawo za ta yi mai hakan ba.
Kuma ya hango da gaske take maganar. Mota ta fisga a tsiyace ta yi waje. Gidan Abba Haris ta yi da kanta. A gaban gidan sai ga shi zaune yana karatun newspaper. Ganinta da akwatuna ya sanya gaban shi faɗuwa, sabida dama suna tsammanin ba don Allah ya yi wannan auren ba. Da sauri ya zo ya karɓi kayan suka je falo, sai da suka gama gaisawa sannan ya ce, "Lafiya dai 'yar lelen baba da asuban nan da akwatuna haka?" Murmushin ƙarya ta yi, "Abba dama zai yi tafiya ne kusan wata 2. Shi ne ya ce tun da lafiya bai ishe ni ba na zo gidan nan kan ya dawo." Wani ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce yana fara'a, "Lallai kam hakan ya dace tun da kin yi nauyi." Haka ta shiga ciki sai murna su Kairi suke yi da jin za ta yi musu watanni 2. Tun da safiyar nan yake kiran wayanta ba ta samu ta ɗaga ba, kuma ba ta damu da ta ɗaga ɗin ba. Da yamma ya shirya ya je gidan Dadi a tsammanin shi tana can. Ganin an masa tarba mai kyau ana tambayarsa ya su Hafsat sai jikinsa ya ƙara yin sanyi. Haka ya yi musu sallama sannan ya fito ya nufi gidan Abba Haris. Ko da Abba Haris ya gan shi mamaki ya don kuwa Hafsat cewa ta yi. Ya ma wuce ya yi tafiya. Ya kalle shi bayan sun gaisa ya ce da shi, "Ashe ka dawo, ta ce da mu watanni 2 za ka yi a tafiyar, shi ya sa ka ce ta zo gida, ko tafiyar ta fasu ne?" Take ya gano ɓoyewa iyayenta gaskiyar maganar ta yi, sosa kanshi ya ce, "Eh wato Abba tafiyar ce dai ta fasu. Shi ne har na je Kaduna na dawo sai nan da sati ɗaya." "A to Allah ya kai mu, tana ciki kuwa? Bismillah ka je falo na maka kiranta." Haka ya wuce jiki a sanyaye yana yaba wayo irin na yarinyar, wato ma cewa ta yi da iyayenta tafiya zai yi. Yana zaune ta shigo tana turo ciki. Ko sallama ba ta yi masa ba yau, kallon ta ya yi ta zo ta zauna nesa da shi sosai, tasowa ya cike da tsanaki ya zauna kusa da ita. Ya kamo hannunta ya ce, "Me yasa za ki yi wa Abba ƙarya? Me yasa ba ki yi maganar ainihin abin da ya faru ba?" Turo baki ta yi ta ce, bayan ta haɗe girar sama da ta ƙasa, "Kai ba kana da baki ba, me yasa ba ka sanar da su takardar saki na ka cike ba idan muka yi wata 6 da aure? Ka sani wallahi Muhammad ba zan maka lamuni ba, ni kam rubuta min takardata ta saki in huta da wannan rayuwar." Sassauta murya yayi ya ce, "Haba mana Hafsat, don Allah ki daina wannan zancen, tsakanina da ke har gaban abada muna tare, mutuwa kaɗai ita ce za ta raba mu." Kallon shi ta yi, "Yaya Muhammad, ka san wai me ake nufi da haƙiƙani? To ni iyakar gaskiya ta kenan, sai dai kotu ta raba min aurena da kai." Langaɓe kan shi yana ƙasƙantar da kai. "Hafsat, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ke ce hasken rayuwata, kuma ki daina cewa ba na son ki, wallahi na fi son ki fiye da kaina da komai." Miƙewa ta yi, "Ni ba ni da wannan lokacin. Ka je ka aiko min da takardar sakina." Ta bar shi a gun a zaune ta yi ciki. A kunnen Abba Haris duk suke wannan abun, ya ji komai, kuma ya fahimci da matsala ƙarya suka yi masa. Bari ya yi ya ga iya gudun ruwansu dukkaninsu don ya fahimci Muhammad ba wai niyyar sakin ne da shi ba. Haka dai Muhammad ya yi sati 2 yana yawo, kullum sai ya yi wa Hafsat magiya. Sun bar su Abba Haris a kan zuwa duba ta yake, wai ayyuka sun mata yawa gwara ta zauna a nan. Yau dai da ya je ya ga Hafsat borin nata ya fi na kullum, sai kawai ya wuce gidansu. Kai tsaye fat ɗin mahaifiyar shi ya wuce. Tana zaune ta idar da sallah, kallon sa ta yi ta ce, "Baban mamana, lafiya dai?" Dafe kan shi yayi ya ce, "Ammi, Hafsat ce." Da mamaki ta kalle shi, "Me ya samu Hafsat mai sunan mai gida?" Hawayen da yake riƙewa ne ya zubo masa. Kwashe komai ya yi ya sanar da ita tun daga farkon haɗuwar shi har kawo yanzu abin da ya faru. "Haba mai sunan mai gida, ta yaya ina ganin ka da hankali za ka aikata hakan, da iliminka da komai, za ka je ka yi auren yarjejeniya har da kafewa da iyayen yarinyar su ma suna roƙonka? Shi ya sa mana aka yi auren cikin ƙanƙanin lokaci. Wallahi ka ba ni kunya kuma ni maza ka ba ni waje.
Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta ya ce cikin ruɗu, "Ammi, kar ki min haka, ke ce gatana, ba ni da kowa sai ke. Don Allah ki bai wa Hafsat haƙuri, wallahi Ammi ina son ta sosai, ba zan iya zama babu ita ba." Kallon shi ta yi sosai, ta jima tana nazarin kalaman shi. Sannan da yanayin shi, saboda ba za ta iya tuna tun lokacin da ta gan shi yana kuka ba, lallai lamarin babba ne. Yanzu ya kake so a yi? Ammi, ki je ki bai wa Hafsat haƙuri. Cewa ba ta yi lallai sai dai mu je kotu. Kan wani ya yi magana sai kawai wayan shi ya yi ƙara. Hafsat ce, da sauri ya ɗaga sabida ba ma ta ɗaga wayan shi. "Wai ka zo in ji Abba Haris," ta faɗa cikin kuka. Gaya wa Ammi ya ce ya jira su je ta Gaya wa Ammi ta ce ya jira su je tare. Ko da suka je, Abba Haris faɗa sosai ya yi wa Muhammad da Hafsat. Sannan ya ce ko bayan ran shi kar ya ji ana zancen wannan agreement ɗin, kuma lallai Hafsat sai ya ci mutuncinta idan ta tashi zancen. Haka suka kwasa suka wuce gida. Hafsat tana ta uban kuka. A can ma Ammi haƙuri ta ringa bata sai da ta ga ta sauka sannan ta yi musu sallama. Cikin dare sun kwanta ba tare da kowa ya yi wa ɗan uwansa magana ba. Sai kawai Hafsat ta tashi ta yi ta uban kuka tana tausaya wa kanta. Sabida ita kaɗai ta san wuyar da ta sha. Sabida rashin Muhammad kusa da ita ta kasa gane wane kalan baƙin jini ne da ita. Maza ba sa son ta. Jin kukanta ya sanya ya tashi zaune, janyo ta ya yi jikinsa ya ce,
Haba Hafsat, yanzu tsabar ƙiyayyar da kike min ne ya sanya kika zauna a tsakiyar dare kina kuka? Ina ma a ce ina da hanyar da zan sassauta miki wannan azabar, wallahi da na yi. Ba zan iya rayuwa ba ke ba Hafsat, ke ce farin cikina. Wallahi ina matuƙar ƙaunar ki, ki yarda da ni. Ina son ki fiye da tunaninki. Banza ta masa ya riƙo ta ya juyo da fuskarta ya ce da ita, "Menene damuwarki da ni Hafsat? Me na yi miki wanda ba kya so? Me yasa ba kya so na?" Yaya Muhammad, tsoro nake ji wallahi. Hannun shi ya sanya ya ɗago mata haɓa. Me yake ba ki tsoro? Tsoron me kike ji Hafsat? Ina tsoron son da nake maka, ina mamakin ƙaunar da nake maka, ina mamakin zuciyata. Yanda nake ji game da kai ba zan taɓa yin yanda nake ji game da kai ba zan taɓa rayuwa idan ba kai ba. Wai ka san sanda nake gida ba na bacci, juyi nake ina tunaninka. Idan ma na samu baccin ya ɗauke ni, yin shi nake yi cike da mafarkai barkatai duk naka. Na saba kwanciya a cikin ni'imtaccen jikin nan naka. Ba na iya cin abinci sabida na saba muna cin abinci a ƙwarya ɗaya. Ba na iya komai ma, wankan ma da kake min ba na iya yi wa kaina. Kalli fa duk yadda na yi baƙi, Yaya Muhammad, ba ka kula na rame ba? Don Allah kar ka min kamar yadda sauran mazan suka yi min. Sun maida ni kamar wani dodo bayan ni mutum ce. Ka ƙaunace ni, ni ba jaɓa ba ce bare ka ce za ka guji wari. Wallahi Yaya Muhammad, sai bayan na je gida na gano rayuwata a tarwatse take idan ba ka cikinta. Wani sanyi ne ya ji yana ratsa ilahirin jikin shi. Rungume ta ya yi tsam ya manna mata sumba a wuya. Ina son ki fiye da tunaninki, ina ƙaunar ki fiye da yadda nake ƙaunar kaina. Ba ki da ta biyu a wajena kuma ba za ki taɓa samu ba. Wallahi ki yarda da ni Hafsat, ina son ki sosai, ki daina tsoro na. Ina kuma ƙaunar ki fiye da tunanin mai tunani. Murmushi ta masa ta narke fuska sosai cikin shagwaɓa ta ce, Yaya Muhammad, na yi missing ɗin sweet ɗin bakinka. Na sha wahala, please ni ka bani na sha. Bayan kin gama bani wahala, rashi na kusa da ke sati 2 da kwanaki ba na iya rintsawa. Sai na rama, ba zan ba ki ba. Kwantar da kanta ta yi a saman ƙirjin shi. Don Allah ka bani harshen ka in tsotsa. Na yi missing ɗin shi sosai. Duk sanda zan sha sweet sabida yana ɗebe min kewar shi sai na ji taste ɗin shi sannan nake iya nutsuwa.
Tallafo kanta ya jefa mata bakin shi a cikin nata, ta fara tsotsa sai ka ce wata alewa. Ba ji ba gani haka suka yi ta wasanninsu na soyayya. Gaba ɗaya ya sakar mata jiki sai juya shi take yadda take so kamar wata direba ɗin mota. Daga ƙarshe suka faranta wa junansu rai, ba su suka saurara wa juna ba sai da suka gaji oba. Sannan tukunna da shagwaɓa ta ce da shi bacci za ta yi, da ƙyar ya lallaɓa ta ta yi wanka har sun kwanta ta ce da shi, Yaya Muhammad, don Allah duk abin da na maka wanda na sani da wanda ban sani ba ka yafe min. Kuma ko bayan bana nan ka roƙar min yafiyar kowa, haka kawai sai in riƙa jin kamar mutuwa zan yi. Kallonta sosai ya yi sannan ya ce bayan ya rungume ta, me ya kawo wannan maganar kuma Hafsat? Don Allah ki daina, insha Allah ba za ki mutu yanzu ba. Murmushi ta yi ta masa ba ta ce komai ba. Da asuba juyin duniyar nan ya Hafsat ta tashi ta yi sallah amma shiru. Har ya je masallaci ya dawo ba ta farka ba. Ya dinga tashinta amma ita ko motsi ba ta yi ba. Sai kumfa ya gani a bakinta, idonta ya juye ya yi fari fat ba alamun numfashi a tare da ita. To uwa, abu fa ya fara lalacewa. Shin Hafsat haƙura ne ba ta yi ba ta aikata hakan? Idan kuma ta haƙura, ya aka yi ta san cewar za ta mutu? Ku biyo mu da ci gaban labarin gobe domin jin yadda za ta kaya. Muna godiya sosai da sosai, musamman masu aiko mana da fatan alkhairi safiya da rana. Mun gode sosai da sosai. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku gobe domin jin ci gaban labari.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.